Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Kaftin Ahmad Junaid na marubuciya Khaleesat Haiydar, kashi na biyu. Da asuba ruwan sama ya sauko kamar da bakin ƙwarya kamar jiya, yau ma bai fita sallar asubahi ba saboda ruwa. Ruwan dumi sosai ya haɗa ya yi wanka don ko kaɗan bai san sanyi shi. Ya shirya cikin yunifom ɗinsa, ya ɗauki babban na yunifom ɗin mai kalan navy blue ya sa, sannan ya fito falo riƙe da raincoat ɗin shi. Sai da ya tabbatar wayoyinsa na aljihun wandon yunifom ɗin jikinsa, sannan ya fito balcony ya saka raincoat ɗin da hular shi. Ya nufi ɓangaren Momi a balcony, ya cire raincoat ɗin ya buɗe ƙofa ya shiga. Tana kicin da mai aikinta sai Fatima suna haɗa breakfast. Ya shiga kicin ɗin ya gaishe ta, ta amsa da cewa, "Ka tashi lafiya, ya ruwa?" Ya ce, "Alhamdulillah, Mommy." Fatima ta kalle shi ta ce, "Good morning, ya Ahmad." Ya ce, "Morning." Ya fita kicin ɗin, tea kawai ya sha da kwai. Shi ma sai da mom ta takura shi wai ya makara zuwa aiki. Har balcony ɗinta ta rako shi ta ce, "Ba za ka shiga gaida 'yan gidan ba da Abba ba kenan?" Ya ɗan tsuke fuska ya ce, "Na yi latti, Mommy." Ta ce, "To, Allah ya tsare." Raincoat ɗinsa ya sa ya ce amin, sannan ya nufi parking space. Kusa a taron suka jero da Suhaima da ke riƙe da lema ta yi shirin makaranta. Ko kallonta bai yi ba ya buɗe motar shi ya shige. Ta nufi tata motar tana kallon shi. Jan motar yayi ya danna horn aka buɗe masa gate ya fice. A hankali yake driving ɗin har ya iso inda mahaukaciyar jiya take. Samun kansa ya da fakin gefen titi yana kalle-kallen inda zai kanta. Idonsa ya sauka a kanta. Zaune take cikin ruwa ta haɗe kai da gwiwa. Duk ta jiƙe da alamar tun da ruwan ya sauko bata bar wajen ba. Junaid ya jirginar da kansa jikin kujera yana ci gaba da kallonta, duk jikinsa ya yi sanyi. Da ƙyar ya iya jan motarsa ya bar wajen ganin yana ɓata lokaci. Shi mutum ne mai tausayi da raunin zuciya kamar mace. Har ya isa ofis bai daina sukuni ba. Abokan aikinsa duk sun lura da shi suka kuma tambaye shi ko lafiya. Ya ce bai jin daɗi ne. Ƙarfe 5 saura ya bangon aikin. Driving kawai yake yi cikin rashin kuzari. Bai bi hanyar da zai ga mahaukaciyar ba, ya canja hanya. Ko fakin ɗin arziki bai yi ba ya buɗe motar ya nufi part ɗin momin shi. Kwanciya ya kan dogon kujera ya rufe idonsa gan Momi ce ta fito daga kicin. Ganinsa a kwance ta ce, "Lafiya, Ahmad?" Jin bai ce komai ba ya sa ta ƙarasa kusa da shi ta ce, "Ahmad." Buɗe idonsa ya yi ya kaɗa ya ja ya miƙe zaune ya dafe kanshi. Taɓa jikin shi ta yi da damuwa ta ce, "Ba ka da lafiya ne?" Limshe ido ya yi ya kwanta jikinta, ta rungume shi ta ce, "Kai min magana mana. Me ya faru?" A hankali ya ce, "Kaina ne ke min ciwo, Momi." Ta ce, "Ci abinci mu tafi asibiti." Da sauri ya ce, "No mom, zan sha magani." Haɗe rai ta yi ta ce, "Wani maganin za ka sha? Sau nawa kake sha bai maka aiki ba? So kake ka ɗauko min magana gun Abba ko?" Shiru ya yi, ta miƙe ta nufi dining ta kawo ta dawo riƙe da kula abinci da plate da kuma cokali. Fried rice ce ta ɗibar masa ta ajiye, sannan ta koma kicin ta haɗo masa tea. Baya son Momi ta ɗaga hankalinta shi yasa ya daure ya dinga cin abincin don kwata-kwata bai jin daɗin abincin. Miƙewa ya gama Momi ta ce, Ka tafi ka canja kawai mu tafi clinic. Ya ce to. Sannan ya fita zuwa ɓangaren shi. Wanka ya canja yunifom ɗin jikinsa zuwa ƙananan kaya, ya ɗan kwanta yana tunanin ƙaryar da zai ma Momi ta haƙura da zuwan su asibiti. Dabara ce ta faɗo masa, ya miƙe da sauri ya ɗauki wayarsa ta fita. Zaune ya same ta falo ta shirya tana jiransa. Murmushi ya ce, "Momi, yanzu Al'amin ya kira ni. Na gaya mai ba ni da lafiya, shine ya ce kawai na zo ya duba ni." Hararsa Momi ta yi ta ce, "To mu tafi. Kawai dai za ku je ku yi hira. Mu ce clinic kawai." Marairaice mata yayye mata sai ya ce, "Ba mom. Ga ni da amini na likita, mu tafi wani clinic, kin ga ba zai ji daɗi ba idan ban je ba, please." Wani kallon Mami ta masa ta ce, "Kaga, ka kiyaye ni Ahmad, ba za ka gun Al'amin ɗin ba, asibiti za mu." Shiru yayi yana kallon ta, sanin ba zai taɓa takura mata ba kuma ba zai taɓa canja mata ra'ayi ba. Hankali ya ce, "To ki haƙuri Momi na, mu tafi asibitin." Jakarta ta ɗauka ta ce, "Sake ni mu tafi." Sakin ta ya daidai lokacin da wayarsa ta fara ringing. Fitowa ya yi aljihu yana kallon mai kiran nasa, ya ga Al'amin ne. Ya juya ya kalli Momi, ya ga kallon wayar take, ɗaga ya kai kunne. Daga ɗaya ɓangaren Al'amin ya ce, "Ya ne kaftin, kana gida yau?" Junaid ya ɗan saci kallon Momi, ya ga kallonsa take. Ya ce, "No, kakka damu, Momi ta ce mu tafi clinic kawai, ba sai na zo ba." Alamin ya ce, "Me kake magana a kai?" Junaid ya ce, "No, ba komai wallahi. Kawai dai ta ce mu tafi asibiti ne." Tsaki Alamin ya ce, "Kaga Junaid, lafiyarka kuwa, me kake cewa?" Junaid ya ce, "Okay, na gode da kulawa." Daga haka ya katse wayar ya kashe gaba ɗaya ya mayar aljihunsa yana ɓoye kai. Momi ta ce, "Don me za ka ce Momi ta ce, maimakon ka ce abbanka ne ya ce ka je clinic?" Junaid ya shiru yana kallon ta. Koma ta yi ta zauna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To shikenan, ka tafi can ya duba ka. Amma yana baka ya baka magunguna ka dawo nan. Na dai gaya ma ka dawo yanzun nan." Farin ciki ya lulluɓe shi, sai dai ya yi ƙoƙarin ɓoye hakan ya ce, "To Momi, na miki alƙawari." Har bakin motar shi ta raka shi ta ce, "Kai tuƙi a hankali." Ya ce, "To mom." Tana tsaye har ya bar gidan nan ta juya za ta koma ɓangarenta. Zaune ta ga Hajiya Fati da Hajiya Bilki a balkoni, Hajiya Fatin suna kallon su. Momi ta ƙarasa ta yi musu sannu da zama, Hajiya Bilki kaɗai ta amsa. Yau ma a daƙile. Juyawa Momi ta za ta bar wajen, Hajiya Fati ta ce, "Yanzu an ma hana ɗan gwal ɗin zuwa gaida mu, tsabar mulki." Juyawa Momi ta yi tana kallon su ta ce, "Ayya, ba shi da lafiya ne, yanzu ma kun likita zai je." Babu wanda ya tanka a cikinsu, ta nufi ɓangaren ta ba tare da ta sama kanta damuwarsu ba. Junaid na isa ya da Al'amin na clinic. Bai so hakan ba, amma yanzu yanda ya yi haka ya nufi babban asibitin dad ɗin Al'amin ɗin. Dan shi ma ƙwararren likita ne da ya fice a Najeriya. Da yake nurses ɗin sun san tsakanin Junaid da Al'amin, babu wanda ya dakatar da shi zuwa ofis ɗin Al'amin ɗin. Murɗa ƙofar ya shiga babban ofis ɗin. Alamin da ke zaune yana duba-duban fayil sanye da farin glass a idon shi. Ya dago yana kallon Junaid, ajiye fen ɗin hannunsa ya yi ya riƙe haɓa ya ce, "Kanka ɗaya kuwa kaftin?" Dariya Junaid ya zauna a kan tebul ɗin ofis ɗin ya ce, "Kai da ban yi haka ba da Momi ba ta bari na zo nan ba yanzu." Alamin ya girgiza kai ya ce, "Ɗan Momi kenan, na ga ran da za ka girma ka sami ‘yancin kanka." Murmushi yana shafa kansa ya ce, "Yanzu fa shekara ta 30 ka ce ban girma ba, ai ƙila har in mutu ba zan samu wannan ‘yancin ba gun mamana ba." Alamin ya yi dariya ya ce, "Idan kai aure za ka samu." Murmushi Junaid ya ce, "Aure kuma?" Kallonsa Al'amin ya yi ya cire glass ɗin idon shi ya ce, "Amma baka jin daɗi ko? Na ga ka yi wani iri."
Junaid ya lumshe ido ya buɗe da damuwa ya ce, "Haba, kawai dai abun ne yake damuna, ba ni da kwanciyar hankali kwana biyun nan. Ni kamar ba ni ba nake jin kaina." Rike kai ya yi ya kasa ci gaba. Alamin ya dafa shi ya ce, "Me yake damuwa? Me yake damunka? Me matsala? ‘Yan gidanku ko?" Junaid ya daga kai yana kallon sa cike da damuwa ya ce, "No, wannan mahaukaciyar ban san ko laifi na yi da na ƙwace yaron nan a hannunta ba. Duk idan na kwanta ita nake tunawa nake gani, kasa bacci nake yanzu, duk ba ni da sukuni." Alamin ya ja tsaki ya mayar da glass ɗin idon shi ya jawo fayil ɗin gaban shi yana ci gaba da dubawa. Ka yi wa tunanin wani abun na daban, wai mahaukaciya. Wani tsakin ya kuma ja. Junaid ya rintsa ido ya watsar da fayil ɗin ya ce, "Haba daktu, in ce maka ba na iya bacci ka ce min na yi tunanin abin da zai fishe ni." Alamin ya riƙe haɓarsa yana masa wani irin kallo da mamaki ya ce, "Wai hala kana da dangantaka da wannan mahaukaciyar ne, Junaid?" A fusace Junaid ya ce, "Wa ya sani?" Wani dogon tsaki Al'amin ya kuma ja ya ce, "Kaga, rabu da ni, ina da abubuwa masu amfani da nake yanzu, aikin gabana ma ya ishe ni, ka daina damuna akan wata mahaukaciya can." Kallonsa Junaid ya tsaya yi na kusan minti 2 kafin ya sauka da kan tebul ɗin ya ɗauki wayarsa da makullin mota ya juya ya nufi ƙofa. Binsa da kallo Al'amin ya yi kafin ya burgita lallausan gashin kansa. A zuciyarsa ya ce, "To me yake damun Junaid? Wai zai damu kansa ya da wata gagarumar mahaukaciya can." Miƙewa ya da sauri tun kan ya fita ya kulle ƙofar ofis ɗin ya ce, "Kaga kaftin, to yanzu me kake so a yi da rashin baccin naka? Ko kuma dai kawai mu je ka ba mahaukaciyar haƙuri?" Junaid ya kalle shi ya ce, "Buɗe min ƙofa." Alamin na ‘yar dariya ya ce, "No, ba zan buɗe maka ba, sai ka gaya min dalilin ka na zuwa wajena, wani taimako kake so nema a kan matar nan?" Tuni idon Junaid ya sauya kala. Ya ce, "Buɗe min ƙofa." Alamin ya ce, "No." Wani ƙara ya cakumo shi yana wuci ya ce, "Buɗe min ƙofa." Murmushi Alamin ya ce, "Na ƙi, ka zama zaki a nan na gani." Tura shi da ƙarfi Junaid ya yi ya koma kan dogon kujerar ya zauna ya riƙe kai. Alamin ya yi dariya ya koma kan kujerarsa ta ofis ya zauna. Bayan kusan minti 10 Junaid ya ɗago kansa ya kalli Alamin da ke ta aikinsa. Alamin ya ce, "Har iskokan sun sake ka kenan ko?" Junaid bai ce komai ba ya kau da kai. Miƙewa Al'amin ya dawo gefensa ya zauna ya ce, "Yanzu gaya min me kake son a yi?" Junaid ya sauke ajiyar zuciya cikin sanyi ya fara magana. "Maybe tana son taimake ta ne, shi yasa take bi na. Tana buƙatar taimako na." Alamin ya zaro manyan idanuwansa ya ce, "Kai me?" Shiru Junaid ya yi yana kallon sa. Alamin ya girgiza kai ya ce, "Kar ka zama shashasha mana, me ya haɗinka da wata mahaukaciya can har kake tunanin taimakonta? Kai ka ɗaura mata haukan ko ka san me ya haukatar da ita? Wace irin taimako iya yi mata yanzu? Mu ɗauke ta mu kai ta asibitin mahaukata ta zauna a can, ko?" Junaid ya taɓa baki ya ce, Ai dan Momi da Abba ba za su yarda ba ne, da na ya hakan." Alamin ya yi dariya sosai ya ce, "Eh lallai Junaid, ka ja ma kanka." Junaid ya kasa da murya ya ce, "Kaga, ka saurare ni daktu. Banda kai akwai wanda zan kai ma damuwa ta ne na kasa gaya ma? Mahaifiyata duk kusanci na da ita me ban gaya mata ba, sai kai da na ɗauka aboki na gaya ma." Alamin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "No, ba haka ba ne Junaid. Yanzu ka gaya min ya kake son a yi, ya kake son in taimake ka?" Cikin kwantar da murya Junaid ya ce, "Kai fa babban likita ne, Na sani za ka iya warkar da ita da ikon Allah idan ka sa kanka. Ba za ka gaya mun komai ba, kuma ka san ladan da za ka samu. Wani matsiyacin kallo Al'amin ya yi masa kafin ya miƙe ya ce, gaskiya ka janyo wa kanka fitina ka ja mana muma da muke tare da kai Ahmad. Dama banda abinka, me ya kai ka ma mahaukaciya, kai kake tuƙi a mota har ka je wajenta. Ga irin ta nan ka taɓo aljana, don wallahi ni ina tunanin ba a hankalinka kake ba. Miƙewa Junaid ya ce, ka daina haka Al'amin, me illar taimakon baiwar Allah da za mu yi? Haba, idan wani ya ce min za ka yi haka ba zan yadda ba. Al'amin ya shiru yana kallon sa baki buɗe cike da mamakin aminin nashi. Junaid ya juya ya nufi ƙofa rai a ɓace. Girgiza kai Al'amin ya ce kaga saurare ni kaftin. Ko sauraron sa Junaid bai yi ba ya fice daga ofis ɗin. Ya birkita kansa ya bi bayansa da sauri. A tare suka isa inda motar Junaid yake. Al'amin ya ce haba friend, ka saurare ni mana. Yanzu mu koma kaman bayani sosai yadda zan gane abin da kake nufi. Don wallahi kaina ya kulle. Hararsa Junaid ya shiga ya ce, kai dai san ba kai kaɗai ba ne abokina likita ba ko? Alamin ya ɗan yi murmushi ya ce na sani. Hannunsa ya riƙe suka koma asibitin daidai lokacin da wayar Junaid ta shiga ringin. Fito da wayar ya ga Momi ce ke kiransa. Alamin ya ce ɗan Momi. Ɗagawa Junaid ya yi daga ɗaya ɓangaren Momi ta ce, ka kyauta Ahmad. Junaid ya maraice ya ce umma ta drip ƙarami yake ƙara min nefa. Ina jin lafiya yanzu har na ci abinci kuma. Murmushi Junaid ya yi bayan ya gama sauraron ta ya ce, insha Allah mom. Daga aka yi katse wayar suka nufi ofis ɗin da Al'amin. Al'amin ya tallafi haɓarsa da hannu biyu yana kallon Junaid ya ce, ina jin ka, Allah ya sa ka dawo hankalinka yanzu, ya kake so a yi ka ce? Junaid ya lumshe ido ya buɗe. Wai da magani nake son ka yi, ko nawa ka buƙata zan biya ka. Alamin ya yi murmushi ya ce ai na ga alama a kan bola zan dinga tafiya ina samun ta kenan. Junaid ya ce no, ɗauko ta za mu yi. Alamin ya buɗe ido ya ce mu kai ta ina, gidanku? Hararsa Junaid ya ce please ka zama serious mana, a gidanka za mu ajiye ta. Ni idan na ce zan ajiye ta a nawa gidan dole sai su Momi sun sani. Bari ma ni da nake da 'yan sa ido, kai kan babu mai sa maka ido. Alamin ya buga tebul ɗin gaban shi ya ce wannan ne kuma baka isa ba malam, ba zan iya aje mahaukaciya a gidanmu ba. Junaid ya shiru yana kallon sa a hankali ya ce okay, to ka bari mu hayi wani gidan. Tsaki Alamin ya yana mamakin matsalar Junaid. Anya kuwa kansa ɗaya? Junaid ya murmushi ya ce na san me kake tunani. Kana tunanin cewa ba hankali na ɗaya ba. Tausayi ne ba wani abu ba abokina. Na ga yarinyar ta yi ƙanƙanta a ce hakan ya same ta. Duk da ba a ja da ikon Allah, baka san inda rayuwa zai yi da kai ba wata rana. Ya kamata ka zama mai kirki. Kuma baka san ta inda ka samu taimako ba kai ma. Ni zuciyata ɗaya nake son taimakonta saboda Allah. Zan biya ka ko nawa ka buƙata, ni dai fata na ta samu lafiya ta nemi 'yan uwanta. Wani dariya Al'amin ya yi yana tafa hannu ya ce, to Gwamna Ahmad Junaid, don wannan abun gwamnati ce za ta iya. Miƙewa Junaid ya ce koma me ka ce, yanzu dai ka banni na fara neman inda za mu kama haya. Alamin ya ɗaga kafaɗarsa ya ce wannan ya rage naka, amma ina guje maka abin da 'yan gidanku za su yi idan suka ji shirman da kake shirin aikatawa. Junaid ya tsaki ya ce ni dai nemo filasta ka sa min a hannu na tafi. Gobe zan dawo idan na samu gidan da na kama haya.
Alamin ya miƙe ya ɗauko filasta ya miƙa mashi yana kallonsa cike da mamakinsa tare suka fito. Alamin ya ce dropping ɗina a gida kawai, na mance key a ofis. A hanya Alamin ya kwashe da dariya ya ce tab ɗin wa ya ga Kaftin Junaid da taimakon mahaukaciya. But amma idan taimako kake son yi, me yasa ba za ka je gidan marayu ka yi ba? Yana fakin ƙofar gidansu ya juya yana kallonsa fuskarsa ɗaure ya ce sai da safe. Alamin ya yi dariya ya buɗe motar ya fita. Sanin har ya ji haushi ne kawai. Washegari ƙarfe 4 da wani abu Junaid ya baro ofis. Tun safe dama ya kira ejen ɗin abban shi ya ce sama masa wani gida ko mai ɗakuna biyu ne, amma kar su yadda Abba ya sani. Driving yake yana ƙoƙarin kiran ɗaya daga cikin agent ɗin ya ji ko an gama komai. Mutumin na ɗaga ya gaishe shi sannan ya ce yallaɓai an samu. Amma za ka iya zuwa ka ga ko ya maka. Junaid ya ce shi kenan, na gode. Katse wayar ya nufi asibiti gun Alamin. Sanin yana clinic. Zaune ya same shi yana attending ɗin wata mara lafiya. Junaid ya nufi bedroom ɗinsa da ke ofis ɗin ya kwanta. Bayan minti 30 Alamin ya shigo ya cire farin lab coat ɗin jikin shi ya ce, ko uniform baka cire ba, tsabar zumuɗin taimakon mahaukaciya kenan. Junaid ya miƙe zaune ya haɗe rai ya ce eh, daga ofis nake, na kuma samu apartment. Alamin ya yi murmushi ya ce ok, ya yi kyau. Junaid ya ce amma yau da daddare za mu ɗauko ta ko? Wani kallo Al'amin ya yi masa ya ce za dai ka ɗauko ta malam, kai da wa za ku ɗauko ta? Shiru Junaid ya yi yana kallon sa ya sauke ajiyar zuciya ya ce to na ji, zan ɗauko ta. Miƙewa ya ce zan zo. But ina son kai min taimako ɗaya please, motar ka za ka bar min a layinku. Sai ka bar min key ɗin ƙarƙashin motar ko a tsakanin fulawoyin da ke kusa da motar. Dan zan zo in ɗauke ta saboda Momi ba za ta bar ni in fito da daddare ba. Alamin ya buɗe ido ya ce a motar tawa za a saka mahaukaciya, kuma tsabar wulaƙanci sai in bar motar a hatsari da makulli a waje. Na ji dai mafarki kake. Junaid ya girgiza kai ya ce kai dai sam ban san ka kana irin haka. Allah ya taimakon fa Allah zai baka lada, hankalinka kar ya gusar akan taimako. Alamin ya ce to shi kenan mai wa'azi, amma ni ba zan ba da mota ta ba kawai. Junaid bai ce komai ba ya fice daga ɗakin. Tunanin waɗanda za su taimaka masa ya ɗauko mahaukaciyar ya dinga yi, sai da ya biya ya duba apartment ɗin da aka samar masa ya ga ba laifi sannan ya nufi gida. Da daddare yana zaune falon Momi yana cin tuwon shinkafa da lafiyayyen miyan ganye da ta masa, sai dai duk ba shi da ɗanɗano a bakinsa. Turawa kawai yake yi ya kalli Fatima da ke kwance falon ya ce, zo ɗauki abincin nan. Ta miƙe ta ce ba za ka ci ba ne yaya? Bai ce komai ba, hakan ya sa ta kwashe tire ɗin ta kicin da shi. 8:30 ya miƙe ya shiga bedroom ɗin Momi don mata sai da safe. Ta ce yau ba hira kenan. Yayyake ya ce bacci nake ji mama. Ta ce to Allah ya tashe mu lafiya. Ka tabbata dai ka yi sallah kafin ka kwanta, sannan kuma ka yi alwala, kuma ka rufe windo ka saboda hadari. Ya ce insha Allah mom. Fita ya yi daga ɓangaren nata riƙe da wayar shi. Bedroom ɗinsa ya shiga ya canza kaya cikin hanzari sannan ya fito gate ya nufa. Yana yi yana waige-waige har ya fice da ƙafa. Ya ƙarasa titi, iska na kaɗawa sosai ga walƙiya. Alamar ko da yaushe ruwa zai iya saukowa. Yana tsaye yana jiran abin hawa, abin da bai taɓa yi ba duk tsawon rayuwar shi a iya saninsa. Bai ma san ta yadda zai tsaida a daidaitan ba sai kalle-kalle yake.
Gashi kuma sai wucewa suke, yayyafi aka fara yi sosai. Ya lumshe ido ya buɗe yana kallon motocin da ke wucewa. Wata farar lafiyayyen mota ce ta yi fakin gefensa. Wata kyakkyawar yarinya ta fito sanye da hijab tana kallon shi ta ce, "Bawan Allah, shigo na rage maka hanya. Kaga ruwa ake kuma ruwan zai iya yin ƙarfi a kowane lokaci. Na wuce da zan je famasi na ganka kuma na dawo na kuma ganinka." Kallon motar ya yi sannan ya kalle ta. Yarinyar ba za ta wuce shekara 18 ba. Ta ɗan buɗe ido ta ce, "No, kawai dai taimakonka nake son na yi." Daga haka ta juya za ta koma motarta. Sanin ba shi da wani zaɓi ya sa ya buɗe gaban motar ya shiga. Daidai lokacin da ita ma ta shiga mazaunin direba, ta kalle shi ta ja motar ta suka bar wajen. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.